أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Almuharram hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratu Yunusa aya ta 71, kamar yadda Malam Hassan, wato Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, watalu Annabi Muhammadu ya Rasulallahi, ka karanta wa mutanenka, in ji Allah yake ba shi labari, watulu alaihim, ka karanta musu, naba'a Nuhin, labarin Annabi Nuhu. A yaushe sai ya kawo iz zarfin limama ba min zamani. Duk inda ta zo daga bakar hannasi in ka ji ta ka duba gaban zaka samu fi'ilu madin ne wanda ya riga ya wuce. Izi a lokacin da ƙala Annabi Nuhu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya ce ga mutanensa, ya ƙaumi, ya ku mutane na, wato in kana kabura alaikum maqami, idan matsayina dan Allah ya bani na manzonci na annabta da kuma dadewa da na yi a cikin ku shekara 50,000 ina kiran ku, wata bikiri da wa'azina da nake yi ina faɗakar da ku bi ayatin lahi da ayoyin Allah, ai bi kitabin lahi da littafin Allah. Duk annabin da aka aiko shi, to fa shi da abin da aka aiko shi nan zai gargaɗi mutanensa. To idan har ya muku girma kuna ga ba kwa so, to fa alallahi, bisa ga Allah nan da ya aiko ni, tawakkaltu, wato na dogara gare shi, hiktu bihi, na aminta da shi Allah da ya aiko ni. Yace fa ajami'u amrakum, ku tattara al'amarinku da mitin ɗinku da za ku yi, wa shuraka'akum, ku nemi to taimakon abokan tarayyar naku gumakanku. Idan kun gama mitin irin kulla sharrin da za ku mini, summa la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan al'amarinku kar ya kasance dinkiri a kanku. Da kun yi sun maƙabu ilayya, ku zartar da shi zuwa gare ni, ku zo ku kashe ni kamar yadda kuka yi niyya, in ji Annabi Nuhu. Wala tunziruni, kar ku saurara mini. Malam tauhidi ya taso sun bata masa rai, sai ya ce mana:
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على الله. وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fa in tawallaitum, idan kun juya baya kun ki wa'azin da nake muku, in ji Annabi Nuhu alaihi salamu, to ku shaida fa ma sa'altukum min ajri, ni ban roƙe ku ku biya ni lada akan wa'azin da nake muku ba. In ajariya, Ai ma ajariya, babu inda ladana yake akan wa'azin da nake muku, illa ala Allah, sai bisa ga Allah shine zai biya ni. Kuma ni Nuhu ya ce wa umirtu, an umurce ni. Al'amiru huwa Allah kama kullu ya alam. An san mai umurnin nasa shine Allah ne, kowa ya san haka. Yace wa umirtu, an umurce ni, an akuna, in kasance, minal muslimina, daga cikin musulmi. Annabi Nuhu musulmi ne. Wannan abun kaman ya yi kankanta, kanan ƙara shi kaɗan. Annabi Nuhu alaihi salamu musulmi ne. Kun ji Annabi Nuhu ya ce ni kan an umurce ni an akuna, in kasance, minal muslimina, daga cikin musulmi. Wannan fa shine manzon da suka ce shine manzon farko, in ji maluma suka faɗa mana. Suka bar annabi wato Adamu a baya, suka bar Annabi Idrisu a baya, duk su ambaci, suka ce Annabi Nuhu shine manzon farko. Bayan ga khalifa ta farko shine Annabi Adamu alaihi salam, huwa khalifatul awwal ala wajhil ardi, shine khalifa na farko wanda zai zartar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Sannan Annabi Idrisu ya biyo shi, annabawa guda biyu waɗanda dai Allah ya faɗa a wannan tsakani. In akwai wasu ma dai Allah bai faɗe su, amma waɗannan biyu, Adamu da Idrisu. Don haka sai ga Annabi Nuhu, amma maluma suka ce shine annabin farko. To idan Annabi Nuhu shine annabin farko, ya ce wa umirtu, an umurce ni Nuhu, an akuna, in kasance, minal muslimina, daga cikin musulmi. Wato akwai musulmin da suka riga shi. Annabi Adamu musulmi ne, Annabi Idrisu musulmi ne. Nuhu ya ce an umurce ni in kasance daga cikin musulmi. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, kada mu yaudari kanmu, inda shi da kuka ce annabin farko musulmi ne, to mu zai daga mu akan musulunci nan, ɗan uwa musulmi? Kuma duk annabawa da Allah ya aiko a duniya, ba mu cire hula ba, dukkan su musulmi ne. Babu wani annabi da ya kira akan wani in ba musulunci ba. Annabi Ibrahim ya biyo bayansa. To Annabi Ibrahim dungurun shine ya ce rabbi ja'alni muqi rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Annabi Ibrahim kenan, wanda Allah ya kira shi shine babanmu a addini. To shi ma ya ce ya Ubangiji na, da ni da Isma'ilu da muka gina Kaba ɗana, ka sanya mu mu biyun nan mu zama musulmi tashin farko. Wa min zurriyatina, zuriyarmu ma da za ta zo, ka sanya ta ta zama ummatan, al'umma ce, muslimatan laka, musulma gare ka ya Allah. Kun ji inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya sa mana suna musulunci. Kuma sannan millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina. Addinin babanku kuke yi, Annabi Muhammadu, Annabi Ibrahim, shi ya sa muku suna musulmi. Don haka daga nan Annabi Ibrahim alaihi salamu daga nan ya ce wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Annabi Ibrahim sai ya wasu ce da wannan musulunci ga ƴaƴansa, wa Yaqubu, Annabi Yaqubu ma yayi wa ƴaƴansa musulmi. Annabi Ibrahim ya ce ya baniya inna Allah hastafa lakumud dina. Ya ku ƴaƴana, addini kuke so ku yi, to haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini. Kaga duk zaɓin addininka baka kai na Allah ba. Duk yanda ka kai da kyan ƙungiyarka baka kai ta Allah ba. Yaya ma za ka yi ganganci ka bar ta Allah ka kaka taka a gefe? Wannan ganganci ya yi nisa. Kullum muna muku kwatance, idan za ka fita, idan za ka kafa sabuwar jam'iyya sai ka bar PDP, ka kafa APC. Ba haka aka yi a ƙasan nan ba? To APC ma in za ka kafa wata sai ka fita. Idan kana PDP, ka ce kuma bari ka fita ka kafa APC, duk biyun kana yi. A siyasance sunanka wa? Mushriki. Ai ka haɗa abu biyu shi ne ba na shirka, ɗan uwa musulmi. Eh, kana PDP baka barta baka ce ka kafa APC. Kai ɗan PDP, kai ɗan APC. Malam shine ma'anar shirka. Ashe ko a siyasa ce sai ka bar wancan kwata-kwata. Sannan ka je ka kafa taka ta karɓu. Ko rijista ba za a maka ba in baka yi haka ba a siyasar taka. Ashe ɗan uwa musulmi, kar mu yaudari kanmu da kanmu, musulunci Allah ya kafa mu. Kai waye? Musulmi ne. Yaya sunan addininka? Musulunci. Magana ta ƙare. Idan ba haka ba za a ga tashin hankali in kiyama ta tsaya. Allah baya yi da wasa. Daga nan Annabi Ibrahim ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu.
Annabi Ibrahim yayi wa ƴaƴansa wasiya, Annabi Yaqubu ma yayi wa ƴaƴansa wasiya. Annabi Ibrahim ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allaha astafa lakum ad-din. Lalle Allah ya zaba muku addini. Fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, sai face kuna musulmi. Kar musulmi ya ganganci ya mutu sai face yana musulmi. Yaya sunansa na addini? Musulmi. Yaya sunan addininsa? Musulunci. Ka biya Allah abin da yake so. Shi ma Annabi Yaqubu ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di? Suka ce qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa ilahan wahida. Suka ce wa nahnu lahu muslimuna. Malam, duk annabawan nan musulunci suka yi. Annabi Musa alaihi salamu ya ce ya qaumi in kana ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum. Annabi Musa kenan alaihi salamu. Duk annabawan nan kowane annabi musulunci yayi. Annabi Yusufu shi ya zo ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadithi fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirati. Yace tawaffani muslima. Allah ka karɓi raina ina musulmi. To kai me kake jira? Ɗan uwa musulmi, duk annabawan nan musulunci suka yi, ɗan uwa musulmi. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ne ba a taba kafa irinsa ba a duniya. Muna gaya muku kowane annabi ila qaumihi ila qaumihi, hatta Annabi Isa na ƙarshe ila qaumihi, wanda suka yi handin koba da Annabi Muhammad. Amma war rasulu sallallahu alaihi wasallama ursila ila nasi kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Shi duniyar gabashinta iya ƙarshen bango, yammacinta iya ƙarshen bango, kudancinta iya ƙarshen bango, arewacinta iya ƙarshen bango, Allah ya danka wa Annabi Muhammad. Yau babu wani addini da yake gudana sai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An dakatar da Attaura, an dakatar da Injila, an dakatar da Zabura, an dakatar da Sufi Ibrahim. Yau a duniya sai mi? Sai Alqur'ani. Kowane annabi da littafi ɗaya aka aiko shi, annabi mu ma da littafi ɗaya aka aiko shi, shine Alqur'ani. Don haka yau shi ke cin kasuwa a duniya. Idan ma ka bauta wa Allah da wani abu, wannan kai ka sa kanka. Amma daga bakar hannasi babu wannan umurni. Daga bakar hannasi babu wannan umurni, ɗan uwa musulmi. Manzon Allah ne Allah ya turo shi ya ce wattabi ma yuha ilayka. Haka kawai Allah ya faɗa, fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Haka Allah ya faɗa masa. Don haka Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya zo bin annabawa ɗan uwansa yayi, ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ya ce la sharika lahu wa bidhalika umirtu, ya ce wa ana awwalul muslimina. Idan ka kafa wata ƙungiya ka bi ta ba ta Annabi Muhammadun nan ba, to ka rabu da shi. Shi yasa da Allah ya zo ya ce masa innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Annabi Muhammadu, duk waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu suka kasance shi'an ƙungiya ƙungiya, Allah ce lasta minhum fi shay'in. Annabi Muhammadu baka cikin su. Yo in Annabi Muhammadu yana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi mu ko na Najeriya nan ne hadari ya auku. Ku gaya min ƙungiyar da zai shiga ba kafirta wannan ƙungiyar ba. Ko akwai? Kuna ga akwai? Yanzu in an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shiga izala tamu da muka yi. Kuna to kana ai ita muka yi, ai mutum ya zo mana ita muka yi wallahi. Kuma mun yi ta tsakani da Ubangijinmu. Don a lokacin gani muke ma in ba ita babu hanyar da za a shiga aljanna. A ƙwarai da gaske malam, da gaske muka yi ta malam. To ko a ita aka yi, kaga akwai ta Jos, akwai ta Kaduna. Wacce zai shiga ya huta ba a kafurta wannan ɓangaren ba? Eh? To mu tsaya, baya izalan Jos, baya izalan Kaduna, yana Tijjaniya. Kuna ga a wajen izala ba za a kafurta wannan ɓangaren ba? To mu ɗauka baya Tijjaniya, yana Kadiriya. Mu ɗauka baya Kadiriya, yana Shi'a.
Kai, ina Annabi Muhammadu za ku ajiye mana shi ya huta? Shi yasa Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, ya ce lasta minhum fi shay'in. Lasta minhum fi shay'in. Annabi Muhammadu baka cikin su. To kun ji, Annabi Nuhu musulmi ne. ‘Yan uwa musulmi, kai ma ka tsaya, kai musulmi ne, addinin ka addinin musulunci. Kuma kullum muna kawo muku, ko wa'azi da muke zuwa na ƙasa, muna kawo muku hadisi, wanda hadisin nan ni a bincike na abun na akwai firgici a ciki. Hadisin da suka kawo mana sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudu da Nasara sun kasu 72 firqatan, sun kasu kashi 72. Yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqatan, ya ce kulluhum fin nari illa wahida. Al'umma ta za ta kasu kashi 73, dukkansu suna wuta sai guda ɗaya. To sahabban da suke tare da Annabi Muhammadu, idan wannan ya inganta, da suka ji wannan sun firgita. Suka ce wa mahiya ya Rasulallah, yanzu cikin 73 duka ‘yan wuta sai guda ɗaya ce ‘yar aljanna. Suka ce to ya Rasulallah, wace ce? Ya ce musu ma ana alaihi yawma wa ashabi, ita ce wanda nake kanta da sahabaina. Shi kuma ya ce wa ana awwalul shi musulmi ne. Ya ce sai wanda nake kanta da sahabaina. To ko namu na Najeriya nan dai, a ce a je a zaɓi guda ɗaya ta zo ta ba da labari ita ce annabi yake faɗa ɗayan. Idan ta ce eh ita ce take, ita ce annabi yake faɗa ɗayan nan, to sauran ba ina za ka yi mana su? Sauran ina za a kai mana su? Wanda duk ta buga ƙirji ta ce da ita annabi yake a cikin 73 nan, ita ce ƴar aljannan nan, to sauran ba? To don haka ƴan uwa musulmi, ba walaƙantawa ba ne, muna kira a gyara. Musulmi safunsu ɗaya ne aka sani, wala tanaza'u, kar ku yi jayayya. Idan kun yi jayayya fatafshalu, za ku watse. Idan kun watse, wa tazhaba rihukum, ai wa tazhaba quwwatukum, ƙarfin ku zai tafi. Shi Allah baya kasa addini da gangan, da gaske yake yi. Kuma ɗan uwa musulmi, abun firgitarwa ma sai an je ranar kiyama. An ce kowane annabi za a kira shi ya zo da littafinsa da aka aike shi. Yau mana da kulla unasin bi imamin abi nabiyihim. Duk jama'an duniyar nan da Allah ya aiko musu annabawa, kowace al'umma za a kira ta tare da annabinta. Annabi mu Ibrahim za a kira shi ya kawo littafinsa. Annabi Dawud za a kira shi ya kawo Zabura. Annabi Musa za a kawo shi ya kawo Attaura. Annabi Isa za a kawo shi ya kawo Injila. Annabi Muhammadu za a kira shi ya kawo Alƙur'ani. Haka Allah ya ce. Haka Allah ya ce. Ya ce Alƙur'ani nan shine wa'azinka. Me aya take faɗa? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Shine wa'azinka, shine wa'azin mutanenka, ay la sharafun laka wa liqaumika. Alqur'ani shine darajanka, Annabi Muhammad. Da shi aka naɗa shi ya zama manzo. Kuma shine darajar mutanenka. Musulmi in babu Alqur'ani bai da wani daraja. Don a ciki ne ya ga an ce masa Muhammadur Rasulullahi. A ciki ne ya gane an naɗa masa Annabi Muhammadu shine manzon Allah. Ɗan uwa musulmi. To don haka idan Allah ya ce wa sawfa tus'alu, da sannu Qur'anin za a tambaya, shi ma na Alqur'ani bayan At-Taura da Injila. To idan ya zo an ce ƴattin za a yi a lahira, ɗan uwa musulmi. Ƴattin za a yi. Kowane annabi zai zo da mutanensa, ɗan uwa musulmi, haka Allah ya faɗa mana. Kowane annabi kullu ummatin tud'a ila kitabi. Wa tara kullu ummatin jasiya, zaka ga dukkan al'umma tana durƙushe, kowace al'umma za a kira ta ila kitabiha, zuwa ga littafinta. To dan uwa musulmi, kowane annabi zai zo da littafinsa, na da'u kullu unasin bi imanihim, za a kira kowace al'umma da shugabanta.
Wata al'umma ba za ta haɗu da ta wani ba. Na annabawan, Ibrahim ya zo da nasa su tsaya a bayansa, Musa ya zo da nasa su tsaya a bayansa, haka Nuhu, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu bar wayannan annabawa daga Annabi Isa yayi saba, mu yi maganan Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. An ce zai zo da jama'arsa. To ina so a kwatanta mana wani irin layi za a yi. Babu shakka ne ƙarfin inna sai an yi taron kiyama. Kowane annabi ya zo ya tsaya da jama'arsa baya, zai fuskanci Allah. Fala nas'al alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce ya alƙawari kowane annabi ya zo a tambayi mutanensa kuma a tambayi annabi ya kai musu saƙon. To ina neman yaya za a yi layi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Ibrahim dai ina jin da wuya in sun irin wannan kashe-kashen, da wuya in sun rarraba irin wannan. Eh? To amma dai Annabi Muhammadu zai zo yayi layi. To layin nake so, wani irin layi za a yi? Layi ɗaya? Ai ko a lahira sai wani ya taka wani wallahi. Kwarai kuwa. To kana ga yanzu ba ha bai taka batija ne ba.
Malam dai ba layin Qur'ani dai yana can.
Ba da yau kare ba mana wani irin layi za a yi. Kar ka manta akwai ɗan Shi'a a wurin, akwai ɗan Izala, akwai na Jos, akwai na Kaduna, akwai ɗan Tijjani, akwai ɗan Kadiriya. Shi'a ma guda biyu a tana da yawa ba. Ai Shi'a ta kai bakwai. Akwai Shi'a ta kai bakwai Ta kai bakwai.
Yan hakika malam. Ka san yan hakika?
To kuma kar ku manta akwai mu ahlul Qur'ani. Mu ba na za a bar mu a baya. Akwai mu masu Qur'ani kuma. A gurin ba. Ni dai muna so mu jiya wani irin layi za a yi. Kana ga ɗan Shi'a ɗan Izala suna layi ɗaya. To ya za a yi? Kaga abun duk zai zama yaudara. Don haka musulmi Allah su ɗaya ne, Annabi Muhammadun su ɗaya ne, Alƙur'anin su ɗaya ne, alƙibla su ɗaya ne, addinin su ɗaya ne, shine musulunci. In ba haka ba an yaudari juna, ‘yan uwa musulmi. To don haka Allah bai son irin wannan. Ka tsaya kai musulmi ne, addinin ka addinin musulunci. Shi ke idan ba haka ba Annabi Muhammadu ba zai maka shaida ba wallahi. Ba ya ce millata abikum Ibrahim ba, addinin babanku Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina. Shi ya sa muku suna musulmi, ka je suratul Baqara mun karanta. Min qablu, kuma kafin ma Annabi Muhammad ya zo, kafin a saukar Alqur'ani, Annabi Muhammadu, Annabi Ibrahim ya sa mana suna musulmi. Huwa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum. A cikin wannan ne Annabi Muhammadu zai muku shaida a gaban Allah, ya ce ku musulmi ne. ‘Yan uwa musulmi, ko ƙarshen duniya aka haife ka, in dai kai musulmi ne, addinin ka musulunci, Annabi Muhammadu zai maka shaida a ciki don shi ya zo da musulunci. Amma in ka zo masa da wata ƙungiya wanda ko za a yanka ka, ka san bai yi ta ba. A bai son ka ba Annabi Muhammad. Yawwa, kamar a tada kiyama ne a ce Annabi Muhammadu ya zo ya yi shaida akan PDP ko APC. Don Allah ya san su. To mu ɗauka da ɗaɗɗiyar jam'iyyar Sardauna. APC ne take ko? A ce Annabi Muhammadu ya zai mata shaida. Zai yiwu, amma da an ce kai musulmi ne, addinin ka musulunci, ko ƙarshen duniya aka haife ka, Annabi Muhammadu ya san ka. Sai a cikin haka zai maka. To ɗan uwa musulmi, wannan shine abin da Qur'ani yake jamu. Ya dubba abin da ya rusa musulunci irin wannan rabe-raben ne. Sunni da Shi'i suna wa yaƙi da juna. Bindiga da bindiga, roket da roket, gurnet da gurnet, jirgin sama da jirgin sama. Wannan ɓangare su kashe wa'annan su ci alhamdulillah sun yi nasara. Wannan ɓangare su kashe wa'annan su ci alhamdulillah sun yi nasara. Malam, kun yi da duniyar musulmi ta zama, rayukan mutane suna ta tafiya akan kungiyanci, ana kashe su. Wanda Allah tun da ya kafa duniyar nan mutum ɗaya yanke wa hukuncin kisa shine wanda ya kashe wani. Duk sauran nan ba kan dalili ake kashe su wajen kuwa musulmi. Kaga kenan muna za mu fuskanci matsala a lahira in kiyama ta ga in ba a gyara ba.
To daga ne annabin farko ya ce wa umirtu an akuna minal muslimina, ni ina daga cikin musulmi, in ji annabi Nuhu alaihi salam. Amma duk da haka,
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Ya ce mana,
وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Ya ce,
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Fakazzabuhu qaumuhu, sai mutanensa dai suka karyata, suka ce annabi Nuhu ƙarya kake. Malam, ƙaryata shi ke da wuya. Sun ɗauki niyyar za su je su kashe shi, a ran nan Allah ya gama da su. Don duk abin da za ka yi da annabawan Allah, ran da kuka shirya za ku kashe shi, ran nan kuna ga kwanansa ya ƙare, to a ran nan ne Allah yake sa hannu. Har ya ce musu ku je ku yi mitin, ku je ku kashe ni, kar ku jinkirta, ni na dogara ga Allah. Daga nan sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi anni maghalubun fantasir, ya Allah mutane na sun fi ƙarfi na, za su kashe ni, fantasir, ka kawo min taimako. Yana rufe baki. Maluma ma suka ce mana kafin sadiya ɗaurira fa fatahana abuwa ba sama'i. Kaji addu'an manya da fa aka amsa masa, sai aka buɗe ƙofofin sama. Allah ce sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in, da wani irin ruwa munhamirin mai rige-rigen fitowa. Kowane ruwa yana rige-rige da ɗan uwansa, shi da zai kashe arna. Wa fajjarna al-arda uyunan, sai muka gayyaci ruwan ƙasa kuma muka buɗe ta ko ina, ruwa ne yake bubbugowa daga ƙasa. Malam, da ruwan sama da na ƙasa, Allah ce faltaqal ma'u, sai suka kai kasan ruwa ya wuce iyaka. Ruwan nan haka ya game da na sama da na ƙasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce muka hallakar da waɗannan mutane nasa kafirai da suka tasamma kashe shi a rannan, fanajjainahu, shi kuma sai muka tseratar da shi, inji Allah, wa man ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, fil fulki, a cikin wannan jirgin ruwa almashahuni wanda aka loda masa mutane. Don shi ne ma annabin da wa ma amana ma'ahu illa qalil, shekara 50,000, amma ba wanda suka yi imani sai yan kaɗan. Kai maluwa masu ƙarin gishiri ma suka ce mana namiji 40, mace 40, mutum nawa kenan? Suka ce 80 ne kawai a shekara 50,000. Kar ka tambaye ni aya, maluma na ce maka, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa agraqana alladhina kadzabu bi ayatina, sai muka hallakar da, muka nutar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu a cikin waje ya tsallake ku waje Allahu, sai muka sanya su waɗannan masu imani da annabi Nuhu khala'ifa, alladhina khalafu kullifu ala wajhil ardi, muka sanya su ne halifofi waɗanda suka maye bayan ƙasan nan. Daga nan suka yaɗu, Allah ya sauke su a jirgi, suka yaɗu har suka kawo gare mu, zuriya bayan zuriya. Wa agraqana allazina kadzabu bi ayatina, sai muka nutar waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu da Nuhu yake musu wa'azi. Fanzur ya Muhammad, Allah ya ce to ka kalla ka gani, ka duba ya Rasulullahi, kaifa yanda kana aqibatul munzarina, ƙarshen waɗanda aka musu wa'azi suka ƙaryata su da babu kyau malam. Fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun, haka ruwan tufanun nan na sama da ƙasa ya zo ya kama su suna azzalimai, ba su yi imani da annabi Nuhu ba. Sai ya ce mana,
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات.
Na'am.
فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Ya ce mana,
كذلك نطبع الله على قلوب المعتدين.
Fa'ili biyu ya taɓa jeruwa.
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Ai na ɗaba'u ɗin nan da ka kawo, ai ka kawo fa'ilin a ciki.
Na'am.
Ba za ka sake cewa kuma Allahu ba.
Na'am.
Eh, sai dai mu murɗa ta ɓangaren lugga a fito da shi. Dan uwa musulmi, Allah ya ce summa, sannan bayan halakar da mutanen annabi Nuhu, shine summa ɗin nan.
Ba'athna min ba'dihi, sai muka turo bayan halakar da mutanen annabi Nuhu, bayan shi annabi Nuhu ya gama kiransa, Allah ya karɓi ransa, sai muka turo rusulan, manzanni da yawa, su ma ila qaumihim, zuwa ga jama'a su kawai. Wannan martaba ta duk duniya annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ya same ta. Faja'uhum, annabawan nasu sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, masu bayyana haram da halal, masu bayyana umurni da hani. Amma fa ma kanu li yu'minu, ba su kasance za su yi imani ba su wa'annan jama'ar tasu, bima kadzabu bihi min qablu, saboda abunda suka karyata tun can a asali, wato qabla al-misaqi kenan, kafin ayi alƙawarin nan. Domin wa idhi akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya daura alƙawari tsakaninsa da tsatson Annabi Adamu tun ba a san za a yi su ba, sai Allah ne ya san za a yi su, amma ya fara kulla alƙawari da su. Wannan kudura da irada sai dai Allah. To Allah ya ce sun zo musu da hujjoji mabayyana, amma ba su yi imani ba saboda ƙaryata wanda suka yi tun farko. In ji Allah, kazalika, kamar yadda kaga haka ya Rasulallahi, mun aiko ka, mutanenka sun ƙaryata ka, wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka sun ƙaryata alqur'ani, wa huwa alhaqqu, alhali shine gaskiya. Manzon Allah sun ƙaryata shi, sai da ya kai ƙara wajen Allah, ya ce ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ka bani alqur'ani amma mutane na sun kaurace masa sun gudu, inji annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka kanan da suka karyata ka, kamar yadda kaga wayannan annabawa aka karyata su, to na daba'u haka muke rufi. Aina daba'u fi'lun mudari'un marfu'un bidammati wa fa'iluhu damirun mustatirun, Malam Musa, jawazan taqdiruhu Allah. Daga na innan da ka kawo a cikin tafa'ili yake, sai an yi li'irabi ake fito da ita. Allah ce haka nan muke rufi ala qulubil mu'tadina, akan zukatan masu ƙetare iyaka, wato min al haram, min al halali ila al halali, ay ila al harami, su ƙetare halal su tsallaka zuwa ga haramu, kaga yanda muka zo, inji Allah. Thumma
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Thumma, sannan bayan waɗannan mutane kuma sun wuce, ba'athna, sai muka aiko, muka tayar, muka turo min ba'adi him, bayan waɗannan annabawa da suka biyo bayan annabi Nuhu, sai muka turo Musa, annabi Musa, wa Haruna, da annabi Haruna, ila fir'auna, muka turo su zuwa ga fir'auna wa mala'ihi, da manya-manyan fadawansa, muka turo su bi ayatina, da ayoyinmu guda tara. Dan uwa musulmi, ayoyi daban-daban daban guda tara. Ga dai abin nan, wa mum yadaka, abin nan, wa adakil yadaka fi jaybika takhruju bayda min ghairi su'in ayatan ukhra. Ga sanda, wa alqi asaka. Dan uwa musulmi, sannan mun jarraba tukunna mutanen fir'auna, wato menene, ala fir'auna bisinina wa naqatin minas samarati. Mun kama mutanen fir'auna da shekaru na fari, aka hana su ruwa. Sannan muka kama su da jarabtar ƴaƴan itatuwa, sai sun zo sun yi ƴaƴan sai su bushe. Balan kuji, ga sanda, ga hannu, ga fari, ga rushewan ƴaƴan itace nawa. Sannan fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalati. Waɗannan haka aka jera wa annabi Musa ya tafi zuwa ga Fir'auna, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce bayan ya je musu da wannan ayoyi, fastakbaru. Maganan attaura ma ba a yi lokacin ta ba tukun, domin attaura ita sai da aka halakar da Fir'auna. Sannan wajawaza nabi bani Isra'ila al-bahara. Allah ya ce muka tseratar da annabi Musa da Haruna da bani Isra'ila. An hallakar da wato Fir'auna da jama'ansa bayan sun tsallake gaban kogi sun taka tudu. Ba tau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahu.
Suka samu wasu suna bautan gunki kullun dare da rana. Suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum. Musa, mu ma ka kafa mana wani ɗan gunki mana, kamar yadda daga waɗannan abun sha'awa suna da ɗan gunkin su. Musa ya ce, innakum qaumun tajhaluna, lalle ku jahilin mutane ne. Yanzu aka ƙwace ku daga bautan gumaka da Fir'auna, yanzu ku ce a kafa muku gunki irin na waɗancan. Yace inna haula mutabbarun, abinda suke yi hallakekke ne, Allah zai musa shi. Don haka bayan nan ya je ya shirya su da shi da Haruna, sannan Allah ya gayyace shi meeting. Wa adana Musa 30 laylatan wa atamamnaha bi asharin fa miqatu rabbihi 40 layla. To an can ne Allah wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in fa khudhuha bi quwwatin wa amru qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. A can ne Allah ya rubuta masa at-taura ya kawo mutanensa lokacin ba Fir'auna a duniya. Fir'auna da wayannan ayoyi aka yi gugurmayya da shi, dan uwa musulmi. To don haka fastakabaru, Fir'auna suka girman kai da shi ga mutanensa, wa kanu suka zama ƙauman wasu irin mutane mujrimi na wanda suka kai iyaka wajen laifi, kirminoni. Sai ya ce,
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Falamma ja'ahumul haqu, lokacin da gaskiya ta zo wa su Fir'auna, min indina, daga wajenmu, mun tura masa Annabi Musa da Annabi Haruna. Qalu, sai suka ce, inna hadha, lalle wannan mutumin da ya zo ya ce manzo ne daga Allah, ko kuma abin da ya zo da shi la sihirun, ai dabo ne, an saki sanda ta zama macijiya, an cire hannu yana walƙiya, an kawo fari, an yi kaza, kuma da ya ɗaga hannu ya yi addu'a sai a ɗage abun. Suka ce kai wannan la sihirun, sihiri ne, mubinun, mabayyani a fili wanda ke ɗauke idanun mutane. Wa idza qara'ata bil alif inna hadha la sahirun, in ka karanta da alifin ala gafarta mala, to da Annabi Musa ake, lalle wannan mutumin la sahirun, lalle mai sihiri ne, mai tsafi ne, mubinun kuma bayani, in ji Fir'auna. Sai ya ce,
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Qala Musa, Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, ataquluna lil haqqi, za ku faɗa wa gaskiyan da na zo da ita, lamma ja'akum, a lokacin da gaskiyan ta zo muku, asihirun hadha, wannan ma sihiri ne? To idan sihiri ne, yaya aka yi nai galaba akan masu sihirin da ka kawo? Kai fa ka san wala yuflihu sahiruna, wato masu sihiri ba sa cin nasara duk inda suke. Sai ya ce,
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Qalu, mutanen Fir'auna da jama'a su suka ce, kai Musa, yanzu nan ajitana, ka zo mana ne, litalfitana ali tasrifana, don ka juyar da mu, amma wajadana alaihi aba'ana, ka shiga tsakaninmu ka hana mu bautan abin da muka samu ubanninmu akai suke bautawa. Wa takuna lakum al-kibriya'u, mulki da girma da ɗaukaka na ƙasar gaba ɗaya ku kasance ya zama naku, kai da Harunanka. Kaji abin da ya dame shi fil ardi, bayan ƙasa. Suka ce wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, mu da kai da Harunan naka ba mu zamo za mu yi imani da ku, mu yadda da ku ba. Malam, kaji Fir'auna. Sai ya ce,
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Wa qala fir'aunu, Fir'aunu sai ya ce, irin abin da ka zo da shi, su sanda, su wani abubuwan nan da ka zo mana da shi, za mu yi maganin ka. Ya ce wa fadawansa, ya ce, i tuni, ku taho mini da bi kulli sahirin, wani dukkan masanin dabo, ba loko-loko ba, alimin, wanda ya kai iyaka wajen dabo. Ku je ku zaɓo min irin su ku kawo mini. Ya ce,
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Walamma jaa as-saharatu, Fir'auna kuma ya zo, an tantance masu sihiri waɗanda suka kai gwaninta wajen sihiri, an zo da su. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da su, alquma antum mulqun. Don da suka zo da farko cewa suka ce imma an tulqiya, ko dai kai ka fara jefa, idan kana shakka, imma an nakuna awwala man alqa, ko mu za mu ne farkon masu jefawa, in kana kai sai qala alqu, a ku dai fara jefa. Ita ce wannan aya, qala lahum Musa, Annabi Musa ya ce musu, alquma antum mulqun, ku jefa abin da kuka zamo za ku jefa. Sai ya ce,
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Ya ce mana,
إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Annabi Musa ya ce musu, ai falamma alqaw, lokacin da suka jefa, madan sun jefa sihiri, fa alqaw hibalahu wa isiyahu, sun zo da igiyoyi murɗaɗɗu wanda aka shafa musu bula, da sandunan da aka shafa musu bula mala, sai gashi sun jefa su, yukhayyalu ilaihi, malam, sai da suka ɗauke hankalin Annabi Musa, ya gansu annaha tas'a, suna yawo a cikin filin daga da sandunansu da igiyoyi suka zo da shi a duke. Maluma suka ce sanda 70, igiya 70. Kaka tambaye ni aya, malam, na ka zuba min ido. Ƴan uwa musulmi, suka jefa wannan sanduna nasu da igiyoyinsu. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ma ji'tum bihi sihiri, duk abin da kuka shirya kuka zo kuka jefa nan sihiri ne. Inna Allah, lalle Allah, sayubtiluhu, Allah zai bata shi, duk Allah zai rusa shi. Inna Allah, lalle Allah, la yuslihu, bai gyara amala aikin almufsidina, mabarnata irin ku. Allah zai ba da rinjaye a ku, za a cinye su. Sai ya ce,
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Malan da suka jefa nasu, Annabi Musa fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro a ransa. Tinin aka turo masa mala'ika, aka zo aka ce masa qulna la takhaf innaka antal a'la. A filin wahayi ya zo masa, ya tsorita, Allah ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la. Kai ne mai samun rinjaye yau. Wa alqi ma fi yaminika, jefa. Ya mamanta da sandar, ya tsorita. Malam, shikenan Annabi Musa sai ya jefa sandarsa shi ba. Talaqaf, in ka jefa, talqaf ma sana'u, za ta haɗiye abin da suka aikata. Ko talaqaf bit tab'ih, za ta haɗiye duk abin da suka aikata, ba za ta rage komi ba. Malam, sai Musa ya sake sandarsa ta zama macijiya, ta haɗiye sandunansu, ta haɗiye igiyoyinsu. Malam, masu dabo suka ga babu sauran wani abu kuma. Kuma dama an shirya su ƙasa da ƙasa. Iya dabara su kenan ta ƙure. Me ya kamata su yi? Fa ulqiyas saharatu sajidi. Daga nan sai aka kada su suna masu sujjada. Saboda saurin faɗuwansu da goshi aka ce ulqiya lil majhuli. Kawai sai aka kada su, wato kafin ma wani ya labuta goshin su yana ƙasa. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin dukkan halitta. Fir'auna yayi zato shine, suka ce a rabbi Musa wa Haruna. Don ƙarin bayani. Kar Fir'auna ma ya samu ƙofa a wurin malam. Kun ji abin da Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salam. To daga nan fa wa yuhiqqullahu al-haqqa. Daga nan Allah ya ɗora tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, koda waɗannan masu laifi ba su yadda ba, haka gaskiya ta samu rinjaye rannan. Sai ya ce,
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Ya ce mana,
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Malam, duk wannan gwagwarmaya da Annabi Musa ya yi da Fir'auna, fama amana li Musa, babu waɗanda suka yi imani da Annabi Musa illa zurriyatun, sai wata ƴar zuriya.
Min fir'auna ko? Min qaumi fir'auna, zuriyar da suka zo daga wajen ɓangaren fir'auna ne. Min qaumihi ko? Daga mutanen fir'auna, waɗannan da suka yi imani daga ɓangaren mutanen fir'auna, illa zuriyatun, sai ɗan zuriya ce ƙanƙanuwa. Ita ma malamai ba su barta ba, sai suka ce da suka bincika sun samu ubanninsu kibɗawa ne mutanen fir'auna, amma duk iyayensu mata bani Isra'ila ne. Amma kana tambaye ni aya. Maluma shi yasa ashe suna da jinin Annabi Musa ta ɓangaren uwayensu. To wannan dai aya ba ta faɗa ba, maluma mu suka faɗa mana. Suka ce illa zurriyatun min qaw, sai ɗan kankanuwar zuriya daga dai mutanen fir'auna ka su ma sun yi imani ala khawfin min fir'auna, suna cikin tsoro daga fir'auna wa mala'ihi, da kuma manya-manyan shugabanni da suke gaban fir'auna, suna tsoron mi an yaftinahum an yaqtulahum, kasu kashe su. Wa inna fir'auna, Allah ce lalle fir'auna la'alim fil ardi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ya ce babu wani irinsa a duniya. Faƙala ana rabbukumul a'la, ya ce musu ni ne Ubangijinku maɗaukaki, babu duk duniya sama da shi. Sannan ya ce malakum min ilahin, ban san muku wani abun bauta ba in ba ni ba. Allah ya ce masa la'ana, ya yi girman kai, ya yi ɗagawa fil ardi, a bayan ƙasa. Kai fir'auna dai, wa innahu, lalle shi laminal musrifi da yana daga cikin manya-manyan mabarnata na duniya, inji Allah. Sai ya ce,
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Kun ji mutanen Annabi Musa, kun ji Annabi Musa da mutanensa. Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ya harfu ni da'in kenan. Qaumi munada mansubun bi dham bi fatahatin muqaddaratin alal ya'in nafsi al mahzufati. Wato duk inda kaga ya qaumi alqur'ani ana nufi ya qaumi, ya ku mutane na. In ka zo fassara ba za ka ce ya ku mutane ba, ya ku mutane na, in kuntum, in kun kasance, amantum billahi, da gaske kuke kun yi imani da Allah fa alaihi tawakkalu, ku dogara ga Allah kawai. Fir'auna ba zai fasa kisa ba, Fir'auna ba zai fasa yanka dada ba. Yace in kuntum, in kun kasance muslimi na ko musulmi ne. Annabi Musa da mutanensa, in kuntum muslimina. Sai ya ce,
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Faƙalu, mutanen Annabi Musa suka ce, Musa ya ce na'am, alallahi tawakkalna, bisa ga Allah nan da kace mun dogara, mu dogara, to tawakkalna, mun dogara gare shi. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, su mutanen Musa, la taj'alna, kar ka sanya mu fitinatan, mu zan fitina, lil qaumi zalimin, ga mutane azzalumai irin wannan. Allah ka daina ba su nasara kullum akan mu. Domin idan addinai biyu suna faɗa sai ɗaya ci nasara, to jahilan cikin wancan addini za su ce wancan addini ne gaskiya, su sun fasa wancan, bari su dawo wannan. Irin wannan roƙo suka yi, Allah kar ka ba su nasara irin wannan har mutane su yi zaton su ne kan gaskiya, su zama fitina gare mu, kuma su takura mu har mu fasa imanin da za mu yi da kai ya Allah. Kun yi roƙon mutanen Annabi Musa, suka ce wa najjina
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina, ya Ubangiji mu, ka tseratar da mu, bi rahmatika, saboda rahamarka da tausayinka, min alqaumi, daga waɗannan mutane, alkafirina, kafirai. Yace
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوعا لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Yace mana wa auhayna, Fir'auna ya hana addini a cikin garin Misra, ya ce ba za a masa sallah ba, ba za a masa musulunci a cikin garin Misra ba, zai sa kafar wando da ɗaya da su. Malam, wa auhayna, sai Allah ya yi masa wahayi.
Allah ce mu muka yi masa sako, muka yi saƙon nan ila Musa, zuwa ga Annabi Musa, wa akhihi, da dan uwansa Haruna. Muka ce Musa da Haruna ku tafi, an tabawwa ali qaumi kuma bi Misra buyutan, ku je ku shirya wa mutanenku a nan cikin birnin Misra buyutan, gidaddaji wanda ku mai da su masallatai wurin sallah. Waja'alu buyutakum, ku sanya gidaddajin da kuka tsara nan don wannan aiki, qiblatan ay masajida, ku sanya su wurin sallah, ku fiskanci alqibla, wa aqimus salata, ku kai da sallan nan. Ka san kafin su yi sallah Annabi Ibrahim ya riga su, sallallahu alaihi salatu wassalam, don shi ya gina Kaaba kuma yayi sallah, ya sa zuriyarsa suka yi sallah. Ko ya ce inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zar'in rabbana liyuqimus salata. Wannan sallah da ka ganta ita Annabi Adamu yayi, ita Annabi Idrisu yayi, ita Annabi Nuhu yayi, ita Annabi Ibrahim yayi, ita Isma'ila yayi, ita Ishaqa yayi, ita Yaqubu yayi, ita Yusufu yayi, ita Musa yayi, ita Annabi Isa, ita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Don dama ya ce millata abikum Ibrahim. Allah ya ce wa Musa, ya ce wa bani Isra'ila, Allah ya ce wa bani Isra'ila bayan kun tsara musu gidaje, tunda Fir'auna ya hana sallah a fili, in ya gani kisa ne, to ku je cikin gidaddaji ku tsara wa mutanenku, bayan kun tsara ku sanya gidaddajin kiblatan ay masjidan, ya koma masallaci yadda za ku fuskanci alƙibla, wa aqimus salata, ku da wannan sallah. Sallah ta ratso Adamu, ta ratso Nuhu, ta ratso Annabi Ibrahim, ta zo gare ku. Shi yasa daga bakar hannasi sallah ma'arifa ne. Kar kai tsammani ba kai kana musulmi ga to ai a cikin Qur'ani su babu sallah, kai ka tsaya ka babu wuri. Ina ka san shi irin na turawa A to Z. Kai ilimin Allah, ilimin ka bai kai ba ka ce anan ka tsaya, ba a san ka ce iya fahimtar ka kenan. Amma in wani zai shirya maka sallah, na rantse da Allah ba mai karɓanta. Wallahi ba mai karɓanta. Dan adam ya shirya ma sallah, ka ce za ka je Allah ya karɓe ta, Allah biyu ne? Kai! La tattakhidu ilahaini ithnayn. Ma'anan ilah wanda zai tsara ayi abu ko ya hana ayi abu shine Allah. Shine ma'anan ilah. Allah ba a sa masa wala yushriku fi hukmihi
Ahadan.
Idan Allah ba ka isa kai ɗan adam da yayi ka annabi ne kai ko kuma mala'ika, yau balle mu nan a zube, kai hukunci ka haɗa da na Allah ka ce kai tsara shi da kanka. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil wannan abun kafirci ne. Allah kadai ka tafi rakawoyinka suna cikin Alqur'ani, sujjadanka suna cikin Alqur'ani, kallon alƙiblanka yana cikin Alqur'ani, sallolinka guda biyar suna nan Alqur'ani. Allah ya kira su ɗaya bayan ɗaya. Yanda za ka tsaya ka dubi gabar Allah ya tsara maka shi, ka fuskanci ƙaba Allah ya tsara maka shi Alƙur'ani. Kuma a sallan mu na farilla kowane musulmi zai fuskanci ƙaba sau biyar a rana. Ka je inda umurni ya kawo maka a suratul Baqara, umurni ne guda biyar, Allah bai ƙara na shida ba. Da Allah ya na ƙara shida da sai mun kalli Ka'aba sau shida a rana. Da ya zo na biyar sai ya dakata. In dai umurni ne guda biyar ne a cikin Alkur'ani, don ka samu za ka fuskanci Ka'aba sau biyar, sannan ya ambata maka su lokatan guda biyar a cikin Alkur'ani. Ga sunan za ka je ka same su, ɗan uwa musulmi. Ga sunan ka je sotun Nuru an fara maka. Na ayan tana ce ni min qawli salatil fajri wa hina baquna siyabakum min az-zahirati, az-zahr mushtaqqun min az-zuhri wa min ba'di salatil isha'i. Ka tafi can akwai qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kafin gab ta faɗi nan ma ka tsaye da sallah. Qur'ani bai rage ba. Aqimis salata liduluki shamsi shine azhar aka maimaita ta, da rana ta karkata ka tsaye da sallah. Zaka samu lokata guda biyar Allah ya tsame mana su. Wai kai kana can kana ihu, ai babu lokacin sa, kai ka bara ka babu ni. Qur'ani ka je ka bincike shi. Kai zar ka wuce baka san abin da Allah ya faɗa ba cikin, ka zo kana ce mana babu sallah alqur'ani. To da Allah ka ga mana wani littafi za mu samu sallah.
Kuma wani Allah kake da shi da zai tsara maka addininsa? Sallar da aka yi ta tun zamanin Annabi Ibrahim, kai tun kafin a yi duniya, tun kafin a yi Annabi Adamu Allah ya tsara sallah. Haka Allah ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai da Annabi Adamu ba cewa ya ce ka je fa in ma yati yannakum, bayan an kore shi aljanna, fa in ma yati yannakum minni hudan fa man tabi'a hudaya ko fa man ittaba'a hudaya. Bakara ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk waɗanda shari'an da na tsaran nan na addinin musulunci, ka fitar aljanna ka je zan turo muku ibada da za ku yi tun daga Annabi Adamu alaihi salam, kuma shine har annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da kai kana ihu ya Qur'ani babu, Allah ya kasa. Yanzu kai kana son annabi Muhammadu dai, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, kace annabi ne ya kira wasu suka yi conference, ya kamata azhar a mata huɗu, ya kamata al'asar a mata huɗu, ya kamata magariba a mata uku, ya kamata isha'i a mata huɗu, ya kamata asubahi a mata. Tsakaninka da Allah annabi ne ya zauna yayi wannan? Dan aikan a ba san dan aika ba. Ai ko kai ne aka tura ka zaka ƙara wa mutum, wallahi ba za a aike ka ba. Na annabi, ai annabi ya wuce haka sallallahu alaihi wasallam. Duk addinin da kaga muke, Allah ne ya bashi alqur'ani yana nan. Aiki mu kawai bincike yanzu. Qur'ani ya riga ya gaya mana inda za a tara tekun duniya gaba ɗaya sau bakwai, itatuwan duniya su zama alƙalama, da ruwan ninki bakwai, da alƙalama in itatuwan ninki bakwai, ana teƙe alƙalami yana ƙarewa, duka za su ƙare. Allah ce ma na fidar kalimatun lahi, ba gama rubuta. Ai kuwa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Aikin ku karatu ne kawai. Shi yasa Allah ya ce wannan Qur'ani da muka kawo musu li liyadabbaru ayatihi. Aiki ya same ku kawai. Ku je ku yi tadabburi cikin ayoyinsa. Za ku samu. Iya adadin rako'in da kake da shi za ka samu. Umarnin wa aqimus salata wa atu wa aqimus salata wa aqimus salata. Ka je ka duba sau nawa ne. Ka je ka duba sau nawa ne Qur'ani ya kawo maka da ya zo ya tsaya a wurin bai ƙara ba. Ka je ka duba. Sannan wa min haisu qaryata fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa fa aina ma kuntum fawallu. Ka je ka duba sau nawa ne Allah ya kawo wannan umurni. Ba sunan kibla ba, umurni sau nawa ne daga biyar bai ƙara maka ba. Ka je ka yi lissafi, shine adadin kallon gabar ɗinka, shine adadin sallolinka na rana, shine adadin sallolinka guda biyar da kake yi. Kuma ka tafi ka haɗa su ka yi lissafi akan tsarin alaiha tis'ata ashar, za ka ga raka'o'inka sun fito daidai. Ka je ka lissafa ka gani, za ka raka'o'inka sun fito. Ka ce wani ne ya tsara maka ba Allah ba. To ka gaya min ma tukun yaya Allah zai biya ka yanda ka rage wa Allah darajar nan. Na malam, kawai mu je wajibin mu ne mu je mu yi ta karanta alqur'ani na mu bincike shi mu san shi kawai. Amma mun yi saukan zuku mun wuce.
Amma da masu kare ta maka shiga zukun ba.
Na ƙwarai ko malam, kaji ma ba kwana muka yi abin kazzabu bi ma lam yuhitu bi ilmi. Allah ce ga mutane sun zo sun karyata abin da ba su sani ba. Kai baka san abu kuma ka zo ka karyata. Ka tare gaban mutane ka ce babu abu kaza. Da Allah ka ji. Allah Ubangiji ya kare mu. Lokaci ya sai na ƙara shafin nan yau karatun kawai nake ji malam ya. Wai ko zaka zo ne? Eh? Na? Akwai sai ni sai na ƙara ma wannan aya tukun. Sai na kai taro azab lalim. Eh?
وبشر المؤمنين.
Zalai wa bashiril mu'minina. Bayan kun tsaye da sallah Annabi Musa da kai da mutanenka, wannan sallar guda biyar salawatul khamsi ake masu nufi, don kafin su zo Ibrahim ya riga ya yi ta. Wa bashiril mu'minin, kuma kai albishir Annabi Musa ga waɗanda suka yi imani tare da kai. Wa qala Musa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Yace mana
وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Yace
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Malam, kaji addu'an manya. Wa qala Musa, sai annabi Musa alayhi salam ya ce, rabbana, ya ubangiji mu, innaka, lalle kai Allah, ataita fir'auna, kai ka ba fir'auna wa mala'ahu, da manya-manyan mafadawansa, zinatan, kai ka ba su kawan duniya, kai ka ba su irin wannan mulki suke yi yanda suke so, wa amwalan, kai ka ba su dukiya da suke takama da ita, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Allah, wannan irin ƙarfi da ka ba su, in ji Musa ya ce, rabbana, ya ubangiji mu, liyudillu an sabilika, za su ɓadda mutane, ai annasa ɗin, liyudillun nasa maf'ulun bihi mahdhufu huzifa li ilmi bihi, za su ɓadda mutane an sabilika, daga hanyarka. Hakan kuma ta auku. Allah ya ce, rabbana damis ala amwalihim, ya ubangijinmu, ka shafe dukiyansu kaf, su koma ba komi a hannunsu. Wasu duk ala qulubihim, ka ɗaure zukatansu, duk irin wa'azin da muka musu, fala yu'minu. Malam Musa ma ransa ya ɓaci. Fala yu'minu, ka ɗaure zukatansu, duk abin da muka yi, fala yu'minu, ka su yi imani da kai, hatta yarawul azabal alima, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Malam, haka kwatar ta auku. Allah ya karɓi addu'ansa. Allah ya karɓi addu'ar Musa alaihi salamu akan Fir'auna. Kare samin wannan aya ka tsaya a wajen katon zanen nan. In kala.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Ya ce mana.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Ai maddul muttasilu kenan al musaqqal
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Malam Musa qala, sai Allah ya ce, qadi, haqiqa, harfu taqiqin, ujiba da'awata kuma, addu'an da kuka yi kai da ɗan uwanka Haruna an samu. Fir'auna ba zai yi imani da mu ba sai ya ga daɗi. A lokacin da Allah ya karɓi addu'an Annabi Musa, fastaqima, abin da nake so ne da kai da Musa da Haruna, ku din ma ku yi hattara, ku tsayu yanda na sabo. Malam, kaji Allah. Yo ai dan bahi da sabo. Allah yana iya batawa da annabawan ma wallahi. Ba su ya ce la in wa menene wala walau asharaku la habida anhu alan'ami, ya ce ko annabawan na suka yi shirka, zan bata aikin su. Ya ware annabi mu Muhammad, dubi daraja irin tasa, ya ce la in asharakata la yahbatanna amaluka. Annabi Muhammad, ko kai shirka, zan bata aikin ka. Malam, in Allah dai ka tsiru yanda ya saka shine shirin ka da shi. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamuna, da kai da Haruna, annabi Musa, kar ku bi hanyar waɗanda la ya'lamuna, ba sa sanin addinin nan, Fir'auna da mutanensa. Malam, Allah ya karɓi addu'ansa. Sai satin sama za mu karɓan da aka yi. Allah ubangiji ya mana gafara. Ya kuwa musulmi, abin da muka na'am. Wa alaikum salam, malam.
Saboda malam ya ce yana ji da karatu sosai.
A'a, to ai kai kuwa.
Saboda karatu yana kyau malam sosai.
Allah ya gabata malam.
Ina da tambaya guda uku a kan
Gaba ɗaya, to Allah sa za mu iya.
Saboda malam yana ji da karatu ne.
Allah ya gafarta malam Abu Bakar. To bismillah, bi kace ni?
Yawa, na farko akan sallah din malam. Akan makallahu.
Na'am.
Yadda malamai suke faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sama ne ya karɓo ta.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma dama guda 50 ne aka bayar, ya dinga zuwa ana rage ta ta dawo biyar.
Gaskiya ne.
Ina son ƙarin bayani yadda za mu gamsu akan wani ɗaya kenan.
To.
Sai na biyu kuma maganan da dawo Annabi Isa.
Na'am.
Cewa zai zo ya zai sake dawa duniya ya ta wa'azi, ya ta wa'azi.
Gaskiya ne.
Yawa, ina son ƙarin bayani akan wannan zan ƙara gamsuwa. Shin haka ne ko kuma kawai magana ne ta malamai?
An samu tambaya ne.
Yawa, sai na uku na ƙarshe. Maganan tashi a cikin kabari, tambayan cikin kabari da azaban da ke cikin azaban kabari.
Bai.
Yawa, ina son ƙarin bayani don mu ƙara.
Tambaya ta farko kace menene?
Magana akan sallah.
Magana akan sallah. Aka ce ni?
An je sama
An je sama an karɓo ta. To duk addinin gaba ɗaya da sallah da azumi da aikin haji da zakka da bin iyaye da tsare dokokin Allah gaba ɗaya Alƙur'ani ne sauko da shi nan ƙasa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba hawa sama. Don haka bai taba hawa sama ba. Dokokinmu gaba ɗaya na cikin Qur'ani, sallar mu tana cikin Qur'ani, wa aqimus salata wa atuz zakata, duk ayoyi ne. Shi ko Qur'ani nazala bihi ruhul amin. Mala'ika Jibrilu sai ya sauko da shi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai hau sama ba. Don a cikin suratul Isra'i da suka ce asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina, anan ta kare. An tafiyar da shi daga ɗakin Kaaba zuwa masallacin Qudus. Miye dalili don ya hausa? A'a, sai ya kawo lamu ta'alil, yace linuriyahu min ayati, don mu gada masa ayoyin. Daga nan magana ta kare, kuma babu suratul mi'raj sai suratul Isra'i. Don haka Qur'ani bai yi maganansa ba, Annabi Muhammadu bai taba hawa sama ba. Don da suka ce ba za mu yi imani da kai ba hatta autar qafis sama'i walan numila ruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, yace qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Sarki ya taba ga Allah, ni mutum ne ban hawa sama, mutum ne rasula, aiko ne kurun akai. Don haka wannan salloli namu gaba ɗaya Alƙur'ani ya kawo su ta hanyar wasiɗan Annabi Jibrilu alaihi salamu. Don haka Annabi Muhammadu bai yi mi'iraji ba. Mi'iraji shine daga Kudus wa ya ɗaure burakansa a zoben da annabawa suke ɗaure dabbobinsu, annabin shi ma ya ɗaure burakansa, sai ya zo zai hau sama, wai Jibrilu ya zo ya hau da shi sama. To amma sun manta a al-Isra'u wal Mi'raj yana nan a kasuwa ana sayarwa, Malam Garba zaka iya neman sa. Dan haka da suka zo Annabi ya daure, to sai aka ce a wannan littafi da ya maganan mi'raji, maganan hawan sama, yace al-anbiya'u kulluhum ahya'u, wannan ko ba a cikin al-Isra'u wal Mi'raj ba. Lamma ata baital maqdis ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Lokacin duk annabawa suna da rai, annabi da ya zo ɗakin gindin Kudus, annabawan duk sun zo. Salla bihim, annabi yayi sallah da su, ba wai suna can a samomin wani an ce yana sama ta bakwai, a'a nan suka zo. Wa hum ladayhi wila'u, suna halarci a gaba gare shi. To kaga tun daga nan zamu tambaya wace sallah ya musu kuma jami'i. Kalan Garba. Kuma yana hanyarsa zai tafi sama ne. Kuma annabawan an ce wannan yana sama ta ɗaya, wannan yana sama ta biyu, Annabi Ibrahim shine ƙarshe sama ta bakwai. Amma yake al'anbiya kullu. Ana jin sa ayyau ayyau kanka taba ni wannan Garba. Sai gashi lokaci ya kure. To don haka addinin kam ta hanyar Jibrilu Allah ya turo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad bai taba hawa sama ba. Ba ma shi ba, duk annabawan da suka ce sama ta ɗaya sama ta biyu kaf Qur'ani ya ƙaryata. Min ha khalaqnakum, da ƙasa muka yi ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta zamu maida ku, wa min ha nukhrijukum, in kiyama ta tsaya daga ƙasan za ku fito da ku. Amma in kiyama ta tsaya, ran da za a yi tashin kiyama za a fito da su. Sama fa Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami, mala'iku ne kadai za su, babu ɗan adam a sama. Alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata. Me za ku yi sama? Ba mu muka yi muku ƙasa tafin mu ɗaya ba, kuma isasshiya ta ishe ku a haya'an rayuwar rayayyunku ga mu. Muna ina sama da ita, wa amwata, matattunku suna ina? Duk annabawan nan kaburburan su yana kafa ƙasa, sai aka tada su. Don haka duk addinin mu a cikin Alƙur'ani saukar da shi aka yi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ne kawai aka gujewa aka tafi wani gu. Tambaya ta nawa? Ta ce mi?
Maganan dawo Annabi.
Maganan dawowan Annabi Isa, wannan ma suratul An'am Ma'ida ta wurwure lokacin da aka tsaida annabawa, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta Allah. Allah ya taro annabawa ma ba Annabi Isa ba, dukansu. To da ya tara su, Kes ɗin Annabi Isa ya fi girma akan kowane annabi, don sun ce shi Allah ne, mamansa Allah ne, sun ce shi ɗan Allah ne. Malam, kun ji kes ɗin Annabi Isa. To shi Allah ya fara makira, ya ce a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Da ɓacin rai Allah yake faɗa masa, kai kace a riƙe ka Allah da mamanka alloli ne guda biyu, ni Allah a bar ni. Musa ce subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi. Bayyuwa in faɗi abin da amin ba haƙƙi na bauta haƙƙinka ne. In kuntu qultuhu, in na faɗa musu haka, faqad alimta, kai ka sani, innaka anta allamul ghuyub. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu, in na faɗa ka san abin da yake cikin raina, kai ban san abin da ke cikin ilimin ka ba. Ma qultu lahum, ba abin da na gaya musu Allah. Musa yana, Isa yana sai ya ƙwace kansa a lahira. Illa ma amartani bihi, sai abin da ka umurce ni da shi ka aike ni, kuma abin da ka umurce ni din ani an harfu tafsirin lalin nasabi, ka ce min abi ibudullah, in je in ga muku bautawa Allah. Rabbi shine Ubangiji na, abun bauta na, wa rabbakum ko wa rabbikum, wa rabbakum, kuma shine abun bautanku. Menene? Alamma tawaffaita ni tun lokacin da ka karɓi raina ka kashe ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ka san abun da suke yi tun san da ka karɓi raina. Kaji Isa ya mutu, alaihi salam. Isa ya mutu kamar yadda mutane, don Allah ya ce masa lokacin da wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin, sun shirya makircin za su kashe shi, Allah ya ce ka dakata, babu wanda ya isa ya taba ka. Don Annabi Isa da Allah suna da wani alkawari a suratu Maryam. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu. Ran da zan mutu ma ba za a min kisan gilla ba, Allah ya min alkawari cikin aminci zan tafi. To da suka yi wannan, Allah ya ce Annabi Isa kar ka damu, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ni zan kashe ka da kaina in karɓi ranka, ba kafirin da zai taba ka, Annabi Isa alaihi salam. Don haka da aka ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, kafin wa ma qataluhu wa ma salabuhu, me suka ce? Qatalnal masiha Isa bana Maryama. Kaji izgilin da suka yi, mun kashe Almasihu, in ba ku gane ba Isa bana Maryama, in ba ku gane Rasulallah, wanda ya ce manzon Allah nan. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. Kaji kuros ɗin ƙarya ne. Walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta mu, sai dai in wani suka kashe ba Annabi Isa ba. Kaji alƙawarinsa da Allah. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin ma lahum bihi min ilmin illa wa ma qataluhu yaqina. Amma su ce ga Isa mun kashe, Allah ce ƙarya suke. Barrafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya ɗaukake shi zuwa gare shi. To Kiristoci a Bible sai suka ce yanzu haka yana nan a gefen daman babansa. Kai kaji musulmi inda ka zo ka fada. Ku je ku duba Bible, yana nan a gefen daman babansa. Mai son ceto ya yi imani da shi kafin ya sauko, don zai zo da sabon rai zai ceci kowa. To kai musulmi ka ina ka samu yana gefen daman babansa a sama? Da Qur'ani? Ba Qur'ani ba. Ba Qur'ani ba. In a Qur'ani ne Annabi Isa ya mutu, sannan aka yi Annabi Muhammadu. Da ya zo ya ce to shi ya gama, ya ce wa mutanensa in Amar ya zo, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'adi. Ka je ka duba min ba'adi ɗin nan menene min ba'adi? Ai wato kuti al mudafu mudafu ilayhi wa subita alal mudafi min ba'adi mauti, bayan na mutu Ahmad zai zo. Ahmad ko shine na ƙarshe. Qur'ani ya tabbatar mana in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday, daga Annabi Muhammadu sai tashin kiyama, haka Qur'ani ya faɗa. Ba wani tsohon annabi ko sabo, duk annabawa sun gama aikin su kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kowane annabi ya gama aikin sa ya nade, Allah ya karɓi ransa, babu rayayyen annabi. To don haka Annabi Isa baya sama. Annabi Isa ka je Kanisatul Mahdi a Isa Palestine za su nuna maka kabarinsa, yana nan aure, baya sama.
Don haka ɗagawan daraja ne, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Annabi Ibrahim alaihi salam, sanda aka kore shi zai tafi, ya ce inni zahibun ila rabbi. Ni zan tafi wajen Allah na. Sama ya hau. Daga nan ya koma, daga Iraki ya dawo Falastinu. Daga Falastinu ya zo ya ratsa Misira ya tafi Makka. Don a gaya maka wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Annabi ya ce ni na tafi wajen Allah na. Ba a ga ya hau sama ba. Ashe don cewa ya Allah ya ɗauki ki Annabi Isa zuwa gare shi, rafa'u darajati ne. Rafakawan daraja ne. Amma babu ɗan adam a sama. Babu shi. Ba ma wuri kai ko duniyar mutan nan ba a iya rayuwa. Ko turawan da suke zuwa gun malam sai sun yi shiri. In sun fita a jirgin su ma ba sa taɓa ƙasa. Yawo suke haka. Ko ba ku taɓa gani ba ne? A kuma a holon nasu. Wurin ma ka samu ka taka ma ba zai taku maka ba, sai dai ka ga kana iyo. Kamar igiya a ɗaure. An ɗaure kama ba iskan gun ma ba za ka abin nan nasa ba. Wurin sama ai mala'iku ne zalla. Eh, to kuma ma waye ce Allah a sama yake har ya kai Isa ta? Dan Allah ne aka samu wannan labari. Shi Allah a sama yake? Wa ma kun aina ma kuntu. Shi Allah a sama yake? Suka ce Allah yana sama ta bakwai. Sama ta bakwai a nan gidansa yake. Kuma hada darduma. Falo irin wannan kai Allah mustahil. Allah bai yiwa ya zama kamar mu. Eh, wai a nan gidansa yake. A cikin Muslimu an ce da annabi ya je neman ta ceto wa fi darihi, sai da ya je cikin gidan Allah. Malam shirin ba gangani ba ne. Sai da ya je cikin gidan Allah. Wa fi darihi yana nan. Eh. To Allah me zai a sama? Ai shi sama shi ya haluce ta. Ba ku ji ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Sama ba ta ɗaukan kujeransa, ƙasa ba ta iya ɗaukan kujeransa. Kai dai Allah yana nan kafin ya yi sama da ƙasa a inda yake. Don sama da ƙasan ba su, kowa ya musulmi ya yarda Allah ne ya yi su. Kuma akwai inda yake, ya ce itiya ɗau'an au karhan. Sama ki zo ina kiranki, ƙasa ki zo ina kiranki, ko dole ko kuma bisa kina so. Suka ce a kai na ɗan Allah mun zo muna biyayya. Dole ina Allah yake ya kira su? Ba su girmama Allah ba, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ba su ba Allah girmansa ba, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini. Yanzu kai ka danƙi ƙasa da hannunka, Allah ta duk ƙasan duniyar nan danƙin sa ɗaya ne, sama danƙin sa ɗaya ne. Kai ka danƙi ƙasa ka shiga ciki har ka gida a wurin. Ai ba a girmama Allah ba ne malam Garba. Ka danƙi ƙasa ɗaya, danƙi ɗaya, kamar yadda ƙasar duniya danƙi ɗaya ne ga Allah. Kamar yadda sama danƙi ɗaya ce, dan kiyama zai naɗe ta a hannunsa na dama kawai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, zai canza sama, zai canza ƙasa, ba da su za a yi hulɗa ba. Yace saman zai naɗe ta da hannunsa na dama. Ya shimfiɗa muku wata. Ƙasar zai naɗe ta ya shimfiɗa wata. Yanzu Allah da ya yi gida a cikin danƙinsa ɗaya, kuma har ya samu gidan da zai zauna a wuri, ba a san Allah ba dai har yanzu tukun. Ya nemi ilimin sanin Allah. Allah ya fi ƙarfin wannan. Ya ce wasu a kursi ko samawati wal ard. Ina sama za ta iya ɗaukar Allah, ina ƙasa za ta iya ɗaukar Allah. Ku bar dai Allah yana nan a inda yake kafin ya yi sama da ƙasa. Kawai ku yadda Allah Allah ne. Har yau ba wanda ya sai zai misalta mana Allah ba. Har yau ya ce ga tsawonsa ga girmansa, shi haske ne ko halitta. Wallahi tallahi ba wanda ya isa. Ka je ka tambayi Annabi Musa mana. Da ya ji daɗin maganan Allah ya ce ka gwada min kanka mana, anzur ilayka, gwada min kanka in ganka. Ya ce ba zai yi ba Musa, amma ka duba dutsen nan. In ya tabbata a yanda yake, nan ma ba za ka gani ba, fasaufa harfu istiqbali yana yi wannan gaba ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da hasken Allah ya bayyana kan dutsen, sai ya nike ya zama yashi. Na Garba ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Don haka ne kawai a yadda Allah Allah ne, shine imaninka.
Allah Ubangiji ya ja mana kwana. Sai me na ƙarshe? Tambayan kabari. Yana magana tambayan kabari, in an binne mutum an kai shi an watse, yana tafiya za a dawo masa da ransa, har ma yana jin takun takalman wanda su ai sai ya banka da itace. Eh, domin za ka a ciki kana jin takun takalmin ba za ka bi su ba. Malam tintinin banka da duk da ana binnewa an takura ka an daure ta ko ina malam. A'a, duk wanda aka kai shi kabari ransa baya dawowa sai ran da za a yi tashin kiyama. Sai ran da za a yi tashin kiyama. Da ya kaso tul fajr tace ni tace ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu, ran da za a yi tashin kiyama, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. A rannan ne fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ki shiga cikin bayina, rai ta kware kuma ta shiga, daga nan ta shiga aljanna. An yi tashin kiyama. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza biharu sujirat wa idza nufusu zuwijat wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza suhufu nushirat wa idza sama'u kushitat wa idza jahimu su'irat wa idza jannatu uzlifat aliman nafsun ma ahbarat. A nan ne rai ta san abun da ta zo da shi, dan da aka dawo mata da ranta kenan. Amma wai abun ne ka a dawo da ranka, Munkar da Nakiri su zo su tashe ka, kai tashi, ka tashi, a ce man rabbuka, wane ne ubangijinka? Haba mana wannan wasan. Allah ya ce ba a naɗa mala'ika yayi wannan aiki ba. Allah ya ce mu ne fala nas'alanna alladhina ursila ilayhi wala nas'alanna al-mursalin. Sai an tada kiyama za mu tambayi annaba, mu tambayi wanda aka aika ma. Babu wani wanda za a yi wannan dai bai dawowa sai ran da za a tashin kiyama. Amma duran da aka binne to ya koma ƙasa. Ai dama ƙasa ce, da an zare ran, an zare ƙasa ta tada me kenan? Da ƙasa in ji Hausawa. Shikenan sai rubewa. Ka je ka tona za ka samu duk sun zama ƙashi, sun zama nama da digigiye. Eh, gara ma ka koma wajen mai wannan infiraji dai. Eh, yanje ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ya sharɓa ta sharɓa. Ya ce yanzu mi ya fi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Ko ba ka faɗa mana ba? Ya maka wa'azi. Yawwa, kowa ya mutu tsutsa za ta sharɓe shi. Tun daga nan Allah ya sa mizani. Tun daga yanzu kana da rai, ba abun da ya fi ka zaɓa in ba farali da nafila ba, shine maganin wannan abu. Jama'a, Allah ya gafarta mana abin da muka da kuskure. Allah ya gafarta. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hada ya kaga an yi overtime, an yi overtime.
Salamu alaikum.
Eh, chairman.
Game da wannan tambayan ma, a cikin surutun ya suka ce qalu ya walana man ba'athana min marqadina.
Min marqadina, haka yake, zato Yasin ba. Eh, Allah ya ce man ba'asana min marqadina.
Ka gani ka bai Suke ba suna.
Eh, ƙwarai kuwa.